I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational. Absolutely outstanding. What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi 24 ga watan Agustar shekara ta 2025 miladiya. Mai sauraro, barkanka da wannan lokaci, kuma duba na tsanaki za mu yi kamar yadda muka saba, musamman dangane da jerin wasanni da aka murza gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, nasarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akan Leeds United kamar yadda muka yi tsammani, da kuma ƙwallaye da ɗan wasa Victor Gyökeres na ƙungiyar ta Arsenal ya zira a wannan kara ko shakka babu. Dole mu dubi bayanai daga wannan wasa da Arsenal ta yi jajjaga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United ko shakka babu, saboda Arsenal ɗin duka ta yi wa Leeds United cikin kwanciyar hankali, ta ɗebi maki uku ta kuma ƙara gaba, tunda damuwarta ba wai irin waɗannan ƙananan wasannin ba ne, damuwar ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci shine abin da ta sa a gaba. Za mu dubi bayanai daga wannan wasa insha Allah, bayan gabatar da Eberechi Eze da ƙungiyar ta Arsenal ta yi, har da kalaman mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ta Arsenal bayan karkare wannan wasa gabaki ɗaya ko shakka babu. Za mu nausa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Alhajin Allah, zance ya kwana. City dai daga bayani da ake na suna iya fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, zance ya sauya yanzu. Yanzu an koma bayani shin za su iya ma ko tukuna? Shin za su iya? Don ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta shammace su, ta ba su ruwa ƙwarai da gaske a filin wasa na Etihad gaban magoya bayan ƙungiyar ta Manchester City, sun kuma yi musu duka tare da ɗiban maki uku su tafi da su gida. Thomas Frank ya zo da sabon shiri sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, amma ba yanzu ba ne inda rikici yake. Mun ga mai horaswa Ange Postecoglou wasanninsa 10 na farko ya nasara 8 daga ciki. Ba sabon abu ba ne. Za mu dangana sansanin jerin ƙungiyoyin a daidai wannan lokaci duka City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham domin warware bayanai gabas da yamma, kudu da arewa. Yayin da za mu dangana sansanin Barcelona ita ma bayan nasarar da ta samu karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Levante a gasar cin kofin La Liga. Barcelona ta yi abin da ta saba kawai, shine abin da za mu ce. Tun da dama kakan da ta gabata haka suka dinga aikata irin wannan tsayar, musamman idan an zira musu ƙwallaye biyu. Sai sun warware ƙwallayen tare da samun nasara a cikin jerin wasannin ƙwarai da gaske, kuma shine abin da suka yi a wannan wasa. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni gabaki ɗaya kafin hankalinmu ya karkata kan wasanni da za a murza a ranar Lahadin nan. Man U za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila filin wasa na Craven Cottage da misalin ƙarfe 4:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Za mu dubi bayanai kan karawar Man U da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato menene sunan su Fulham a wannan gasa, kafin kuma mu karkare ta a karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Real Madrid da Oviedo a gasar cin kofin La Liga da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi a daidai wannan lokaci. To ba tare da ɓata lokaci ba dai za mu tsinduma kuma cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin za mu faɗa a daidai wannan lokaci, sakamakon cewar ɗan wasa Victor Gyökeres ya zura ƙwallaye, Arsenal ta samu nasara. Kabiru direban tirela ya gagara haƙuri ƙwarai da gaske, sai da ya turo saƙonsa ya kuma tabbatar da cewar ƙwarai da gaske kakan wasa ta riga da ta kankama. Da ya kira ni shi da kansa tun sallamar da yake ya riga ya saka a ransa kafin ma in yi magana, ya sani cewar abin da zan faɗa shine sun kama wasu ƙananan yara na anguwa kawai sun musu shege duka. Na ce to ba haka ba ne, maganin gaskiya wannan Leeds United ɗin ko a Kaduna nan in na haɗa ƙungiya za mu je mu duke su cikin kwanciyar hankali. Kabiru direban tirela, muna godiya da saƙonka 100%, amma kamar da ka faɗa dole ne a yaba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal saboda wannan rawan da ta taka. Na ce to me yasa ba ku yi manyan haka ban har da gaske ne? Me yasa ba ku musu haka ba? A to wannan babban wasa ne, kuma wasan farko ne wajen gida suka fita. Kaga dama abin da muke tsammani kenan a bayani da ne. Wannan wasan ne kamata a ce dama sun nuna mutane cewa wancan ya wuce, kuma sun ɗauki abu mafi muhimmanci daga wannan wasan da Manyu ta buƙace shi, kuma ƙungiyar ta Arsenal ta buƙace shi a lokacin da ake buga wasan, amma saboda dabarun Arsenal sun fi yawa, sun fi su hango abin da ake so a hango, sun ɗauki wannan maki uku. Shine kawai zancen gaskiya. Wannan karanko sun yi mugun duka a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United a wannan kara, sun ba da ruwa a ƙungiyar ƙwarai da gaske, sun musu ɗibar karen mahaukaciya, sun musu gashin gurasan malo, suka ɗauki maki uku suka tafi gida. Magana ya riga da ya ƙare. Tun daga mintin farko da aka saka ƙwallo a wannan wasan, nace gaskiya Leeds United sun mutu kai kafin ma a saka ƙwallo a wasan, saboda a wannan mintin farko a nan aka gabatar da Eberechi Eze. Alhajin Allah, wannan faifan bidiyon gabatar da Eberechi Eze gama gaskiya wallahi ya burge ni. Magana ta domin Allah kenan. Fitowarsa daga ɗakin canja kaya da yi Yanayin yadda ya fito irin ya tsaya ya kalli magoya bayan ƙungiyar irin da gaske ne kuwa, sai kawai fashe da dariya. Habawa, wannan abin ya burge ni 100% ƙwarai da gaske. Gashi ya sanyo rigar ta Arsenal lamba 10 bayan ƙungiyar ta tabbatar da cewa ƙwarai da gaske sabon dan wasan Tunisia ya ranta bano kan kontragi, ya zama sabon dan wasan wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. Tun daga wannan gabatarwa, daga nan filin wasan ya rikide, daga nan magoya bayan ƙungiyar ƙwarin gwiwa shike su, daga nan suka samu muryoyinsu suka fara buga ihu a wannan filin wasan. Ana sa ƙwallo a filin wasa, na ce Allah ya ji kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United. Ai ko abin da ya faru kenan, tunda da suka tashi suka fara ci sai da suka kai su har huɗu cikin kwanciyar hankali. Munanan abubuwa da suka faru a wannan wasa guda biyu shine raunin dan wasa Bukayo Saka da Martin Odegaard a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ina ga ma gaskiya ƙwarai ku da gaske. Amma bayan nan, tun daga mintin farko da aka saka ƙwallo a filin wasa, tun a wannan lokacin idan ka lura za ka ga ɗan wasa Victor Gyökeres yana nuna aniyarsa na ganin cewa yana son zura ƙwallo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Yana so ya zura ƙwallo, yana nuna ya kagu, ya zama da cewa ya ka ƙarshen gwagwarmayarsa a cikin sassanin Arsenal, dan ya sani tabbas idan har ya zura wannan ƙwallon, ƙwallon farkon ita ce abu mafi muhimmanci a cikin wato lissafinsa na zura ƙwallo a cikin sassanin Arsenal. Wannan zai taimaka masa, zai kuma ba shi ƙwarin gwiwa 100% a daidai wannan lokaci. Amma sai da aka kai bayan hutun rabin lokaci, minti 3 bayan wannan hutun rabin lokacin, a nan labari ya sauya ga baki ɗaya. Alhajin Allah, wannan ƙwallon da Ricardo Calafiori ya ba Victor Gyökeres ko idan ka ji ana maganar ainihin biredi da ƙosai na mutum da yake ci da safe, to irin abin da Calafiori ba Gyökeres kenan wannan wurin. Gyökeres irin ƙwallayen da yake so kenan, samar a gefe, ya je ɗauko, ya shigo, ya ɗauki ɗaya, biyu, uku, ya buga ƙwallon dan azari. Ka gani yadda ya ta, wannan shine ainihin Victor Gyökeres na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon. Haka suke masa a koda yaushe. In suka buga irin wannan ƙwallon sun sani 100% a kodayaushe yana wannan wurin. Kuma abin da ya faru kenan a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta da wato Leeds United. Karara a fili ta nuna Gyökeres ya gane lissafin, kuma kaga Calafiori ko tunani biyu uku bai ba. Ya gwada maka cewa ɗan wasan Arsenal sun fara sanin abin da suke ɗauke da shi a gurbin lamba 9 a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ana ba shi ƙwallon ya buga ta. Yana buga ta ya sani Gyökeres zai tashi. Ya tashi. Duk da idan ka dubi wasan gaba ɗaya kai nazari akai, za ga akwai sauran gurabe da mai horo sa Mikel Arteta ya kamata ya ci gaba da inganta a cikin sassanin wannan ƙungiya, su ci gaba da fahimtar wane ne Victor Gyökeres a cikin togar ƙungiyar, saboda su ci gaba da tallafa masa yana zura ƙwallaye. Akwai sauran wannan lissafin, amma dama da irin waɗannan wasannin ne ake amfani da su wajen yin gwaje-gwaje, kuma abin da Arsenal take nan wajen gwada lissafanta gashi kuma an ci ribar hakan ko shakka babu, tunda Gyökeres ya taɓa zare ba sau ɗaya ba har sau biyu a wannan kara, duk da ƙwallonsa na biyu bugun da kai sai mai tsaron gida ne, amma wannan ƙwallon farkon da ya zira shine abin da muna iya cewa ya bunƙasa masa ƙwarin gwiwa, ya zama na cewa ya farfaɗo ya kuma shiga matakin takawar gani a cikin sassanin wannan ƙungiya. Sauran abubuwan za su zo da sauƙi. Shi kansa Gyökeres sai da ya bayyana cewa ya ji daɗi kuma hankalinsa ya kwanta, yanzu ya samu nutsuwa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal bayan wannan ƙwallon da ya zira. Amma kafin ƙwallon da ya zira fa Arsenal sun ci ƙwallaye. Wannan ƙwallon da Sakan ya ci, alajin Allah, kai, idan fa ka iya ka iya ne fa. Ka gane shi yasa wasu za su ce maka ba a dawo da iyawa. Billahi lazi Saka ba ƙaramin matsiyaci ba ne. Ka gani da rubza golan ƙwallon fa kyau ka kama in ka iya. Wallahi ba zai taɓa kama ƙwallon nan ba. Ko ya zai wannan ƙwallon an ci su an ci su kawai, magana ya riga da ya ƙare, sai haƙuri. Billahi lazi haka ya rubza mar ita a zari, magana ya riga da ya ƙare. A to magana ya riga, duk wanda ya iya iya ne yayi. Ni ban san ma a garin ya Jurriën Timber har ya zira ƙwallo biyu a wannan kara ba, billahi lazi, ko da ke an saro bugun kusurwa a kwana ne. Ka san tun daga watan Agustan 2023 babu wata ƙungiyar da ta kai Arsenal zira ƙwallo a bugun kusurwa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tun watan Agustan 2023 Arsenal ta zira ƙwallaye a bugun kusurwa kwana ɗin nan guda 30. Mai binta a mataki na biyu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ne ko Liverpool ne, na ga suke da 20. Kaga bambanci ka ga Arsenal tana 33 ne ba. 33 suke da shin ba kuskure nake ban alƙalmar ƙididdiga. Na zo ne kawai ina wani bincike bincike na shiga wajen na wuce shikenan, ban tsaya na mai da hankali ba, amma tabbas ina da tabbacin ya haura 30, ya kai kuma 33 nan. Nace a shekara biyu sun zura bugun kusurwa 33. A hakan ba wai an ce duk bugun kusurwa da bugun tazara, a'a, babu bugun tazara, bugun kusurwa kawai sun zura 33. Ka gane cewa sun riga sun gano lissafin su gabaki ɗaya kuma sun ci gaba da ruɗe jerin ƙungiyoyi tun da makon da ya gabata ma sun zira ta a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Bugun da ka sai mai tsaron gida da Gyökeres ya zira ya nuna maka cewa ƙwarin gwiwansa ƙwarai da gaske ta tashi ta kai ga mataki na gaba, tun da yanzu ya ma riga shiga lissafin ƙwallaye biyu kenan a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ka iya kallon wasan, sun taka rawa, sun ba da abin da ake buƙata, sun zira ƙwallaye a raga, Sun nuna wa yara yara ne su, sun nuna duniya cewar su ne manya kuma ba su zo da wasa ba. Amma akwai damuwa. Damuwar guda ɗaya ita ce wannan zance na raunuka. Na ga Mubarak bana na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya sani saboda ina goyon bayan Arsenal, yana gaya mun wai yanzu dan wasa Martin Odegaard ya samu rauni, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal babu abin da za su iya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Na ce masa Eze kawai, ban ƙara ce masa kuma kawai Eze na rubuta masa. Magana ya riga da ya ƙare. Na ce watakila Martin Odegaard bai yi sa'a ba a wannan matakin. Sakamakon yanzu akwai ɗan ƙwallon da idan ya shiga wannan gurbin nasa magana ya riga da ya ƙare. Billahi ladhi zai curin cikin kwancin hankali. Kuma ka san dama abin da ya sa Mikel Arteta a wannan kasuwa ya mai da hankali 100% wajen inganta wannan tawaga shine kalubalen da suka fuskanta kakar da ta gabata. Dan idan baka manta ba, Jurrien Timber na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal bayan kakan wasa ta kammala, abu guda ɗaya da ya faɗa shine sakamakon irin raunuka da suka samu da kuma irin yanayin jerin 'yan wasa da suka yi adabo da ƙungiyar ta Arsenal ta shirya yin bala'i a kasuwar musanyar 'yan wasa ta bana. Sun yi bala'in ko ba su yi ba? Mutum bakwai suka saya ba. Mutum bakwai suka saya. Kuma magana ta domin Allah, Andre Bata ya taimaka 100% domin ganin cewa Arsenal ta tsinci kanta a wannan mataki na magana tana da 'yan wasa daban-daban wanda za su cike guraben 'yan wasan da suka samu rauni. Ka dai gano ni ma doke da ya shiga shi ma ya taka irin tasa rawar, ko da yake dama da shi aka fara wannan kara. Kaga shi ma dan wasa Leandro Trossard da ya shigo daga baya yadda ya tallafa abubuwa. To Arsenal akwai ɗan ƙwallo, akwai ɗan wasa masu nagarta wanda ana iya jirkita tawagan a juya ta a juya, sai kaga kuma an samu abin da ake so a ƙarshe, saboda dama akwai nagarta kuma shine abu mafi muhimmanci a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Raunin Bukayo Saka ita ce babban rauni, babban rashi ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Duk da cewar ƙungiyar ta Arsenal ba ta yi kasada ba, dan wasan yana zama da aka je duba shi shikenan kawai aka yi maganar fitar zai, aka fita da shi, babu wani zance na kasa da aka zalika shi ma Odegaard kafadarsa ce, ba wai wani kafarsa ne ko wani abu ba. In dai ba kafar ka ta taba ba to abin ya zo da sauƙi 100%. Kuma gashi shi da kansa mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din Mikel Arteta ya bayyana cewa raunukan jerin 'yan wasan guda biyu duka ba munanan raunuka ba ne, raunuka ne da ya kamata a ce ba a yi kasa da akansu ba. Shi yasa Arsenal din ta cire waɗannan 'yan wasa gabaki ɗaya domin ganin cewa ta hutar da su, sun kuma samu lissafi ta hanyar da ya dace domin ganin cewa sun shirya don su ci gaba da tunkarin wasanni. Don ka sani mako mai zuwa fa Anfield ne. Eh, ƙwarai ko da gaske Anfield za a je da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Na ga maka Kabiru direban tirelari ya fara lissafi. Ba Ryan Gravenberch, ba Jeremy Frimpong, ba waye. Nake to suka biyu karaba ma dai za su zo inda rabon zaka saka su duka a cikin tirelan ka ne ku tafi celebration, to shikenan. Eh, sai mu zuba ido kawai mu gani. Mun ƙwarai ko da gaske. Na san sarkin yaƙin Arsenal Lisu ana nan ana tuka gwarmaya da su baban Gumai duka tun daga shi Ebere Eze ya zo a cikin sassanin wannan ƙungiya. Mikel Arteta ya ba da ba'asi kan maganar raunuka a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ya ce zai yi wuya Arsenal ta samu ta tsira a haka da irin waɗannan raunuka da take samu a kodayaushe a cikin sassanin wannan ƙungiya tun daga farkon wannan kakar. Yake zai yi wuya su kai wata 10 suna tafiya kuma suna takar wanda ake tsammani in har raunukan suka ci gaba. Yace tun kafin a je ko'ina an rasa ɗan wasa Kai Havertz, Bukayo Saka yanzu ya tafi, ga Martin Odegaard ya tafi. Yace akwai ƙungiyoyi waɗanda suke da manya-manyan tawaga na 'yan wasa, wanda kuma tawagar 'yan wasan suna da nagarta kuma suna da matakan da ake buƙata domin ganin cewa sun yi fafutukar neman lashe kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kalaman Arteta kenan. Na ci masa to kada dai ka ce ka saurara tun kafin aje ko ina kana maganar raunuka sun fara yawa, raunuka sun fara, a sake jiki a baza capacity. An kar kuɗi ba, an kar kuɗi, an ce duka 'yan wasan da aka sayo kuma za su samu rauni ne. To abin da ba fata muke ba, kowa yana nan yanzu ko ba su haka akwai Madueke yau sai a lallaba da shi. In babu Odegaard akwai Ebere Eze wanda ba ni a gani na mataki na gaba zai kai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din magana ta gaskiya idan har ma ci gurbin dan wasa Martin Odegaard din. Kwarai ku da gaske. Idan babu Trossard akwai Martinelli, tsakiyar fili su Mikel Merino jira suke. Kaga yaron nan da aka sanya Ethan Nwaneri, ka kalle shi da yake bala'i ba kaman ba shine lokacin da ya fara buga wasa Arsenal yana shekara 15 ba. Ha kuma sun samu wani hatsabibi kuma dushi ma Max Dowman ɗin ana ganin sa a wasannin share fage na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa yana hawa kai da Allah wasanni share fage ni gaishe a gasar ajin Premier tun daga mintin farko da ya taka ƙwallo nake kai wannan yaron yaki kaman ya shekara 5 zuwa 6 yana murzali da a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A maganar gaskiya maganar ya nuna kaman yana gida ne kawai. Na ga maka a mintuna 25 ɗin da ya buga, daga nan fa yana shiga ne da wasan nasa shi kaɗai ake zance kawai. Nake kai yaro ne da ƙwarin gwiwa gaskiya, shekararsa 15 ne kawai ba, 15 yake taka irin wannan rawan. Ka san dama in kuna buga wasanni in kun zura ƙwallaye da yawa haka sai a ba wa yara dama. Kuma abin da Arteta yake da Na ga maka in ka kalli ƙwallon da ɗan wasa Max Dowman ɗin yake buga, ka san akwai rikici da ke kwanciyar da wannan matashin ɗan wasa ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da jerin ƙungiyoyi da za su tunkari Arsenal a shekaru masu zuwa. Yaron ban ya ɗauki ƙwallo, na ga maka zai ya tusa ya tusa, ya ga wani ne ma zai ba ƙwallon, sai ya ga wa ma zai yanka, ya ga ma wani ya ne ma zai da ƙwallon. Yaron maye ne wallahi al'azim, ina ga maka yaron ya iya ƙwallo 100%. Bari ne mu jira mu ga yadda zance zai ci gaba da kwana a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da wannan sabon matashin dan wasa. Shi yasa bugun da kasi mai tsarin gidan da Joker ya zira. Shi yasa mota ba wani abu ba ne idan ka iya, ko mun kankancin shekarunka zaka buga a cikin yayunka. Ka san dama haka ke in dai har ko a ƙwallon anguwa ne, in har ka fi kowa iya, billahi lazi da yayi da yanka zaka dinga buga ƙwallo. Wallahi cikin yayunka zaka dinga buga saboda ka fi ƙarfin sa'anninka. Lissafin kenan. To Max Dowman shi ma yanzu ya riga shiga wannan matakin. Ya riga shiga wannan matakin a daidai wannan lokaci. Kai da Allah mu bar Arsenal ɗin nan haka. Akwai aiki a gaban mu fa. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City kafin mu je gasar La Liga, mu dubi Barcelona da Real Madrid a daidai lokaci guda, sai kuma mu karkare ta a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Amma dai a wannan mataki sansanin Manchester City, filin wasa na Etihad, mu je mu ji dukan da suka sha. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham Thomas Frank yanzu shine mai horas wanda ake ta zance gabas da yamma, kudu da arewa a ƙasar Ingila. An rubuta sunansa ta ko'ina akan falangi, ana ta bayanin cewa shine shaggen yanzu a garin, shine shaggen yanzu a birnin London, shine shaggen a ƙasar Ingila, kuma shine jan wuyan da ya zo filin wasa na Etihad ya mamaye ƙungiyar Pep Guardiola tare da ba su wahala, ya kuma doke su tare da ɗaukar maki 3 a jaka ya tafi da su gida ƙwarai da gaske. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham ya zama mai horaswa na uku a tarihi da ya samu nasarar doke mai horaswa Pep Guardiola tare da ƙungiyoyi guda biyu yawa daban-daban. Ya samu nasara akan Pep yana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford. Gashi yanzu ya zo Tottenham ya samu nasarar doke mai horaswa Pep Guardiola. In ban ga maka sauran ma guda biyu ba ya kamata ka san su waye ai. Ba bai kamata ce sai na ga maka ba. Jose Mourinho dan bala'in nan da shi da Antonio Conte, ka san Mourinho tun suna ƙasar Sifaniya da Real Madrid ake fafatawa da shin ga maka da Pep. Ƙungiyar Pep tana nan tana taka rawa, Mourinho da yaƙi da iyawa da komi zai haɗa sai ya samu nasara akan Pep Guardiola. Suka zo gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, gashi da yadda abubuwa suka kasance, ya horar da Chelsea, ya horar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, a ƙarshe ya samu abin da yake buƙata. Bayanai dai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham a daidai wannan lokaci karo na farko tun shekara ta 2010 ta samu nasarar doki City wasanni biyu a jere a filin wasa na Etihad. Da na kalli togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham, alajin Allah, na kalli ƙwallon da suke buga, na ga ƙungiyar da take shirye, na ga ƙungiyar da an shiryo ta, ɗan wasan sun fahimci ainihin abin da mai horo su yake buƙata su, sun kuma sa jiki domin ganin cewa sun aikata wannan aikin a cikin filin wasa 100%. Sun dage na ganin cewa sun tallafa ƙungiyarsu ta cimma ababen da suke buƙata. Amma ka san rikici shine ko za a gano su, wallahi tallahi za a gano su. Premier, ka rabu da Premier. Na gaya maka, shi yasa Amorim tun kafin a je ko ina wasansa huɗu na farko nasara biyu yake da shi da kuma kunnen doki biyu. Yake musu kai za a gano mu ba, kuma an gano mu za mu ji jiki. Abin da ya gaya musu kenan. Ya samu nasara da ci huɗu da ma ba murna ma yake ba karansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton. Yace kai za a gano mu ba, kuma an gano mu za mu sha wuya. Kaga abin da ya zo faru da aka gano su, kaga ne lissafin ya kasance. Amma yanzu ya ba mai horaswa Thomas Frank kawai ake. Ange Postecoglou ma wasansa 10 na farko gasar ajin Premier sai da ya nasara a takwas daga ciki. Takwas daga ciki. Daga nan kuma sai suka ruɗe da suka ci ganin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta sha su biyar ɗin nan ko huɗu ne lokacin da Nicolas Jackson ya zara ƙwallo uku rigis a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. To ba wannan abun ba wai wani sabon abu ba ne, kuma ba wai ya zama da cewa ba mu taɓa ganin sa ba ne a gasar ajin Premier, duk mun taɓa gani. Yawa duk muna gani mun sani ababen nan, amma na ga maka ka rabu da wannan shaggen gasar. Wallahi in wasu suka shiryo wata lissafi suka zo suka jirkita Tottenham lissafi, za ka sha mamakin abin da zai faru. Amma dai ba Man City ba ne, saboda Man City sun karɓi rabon su. Ina ga maka magana ta gaskiya shine a wannan matakin da muke, tunda ka san mu da mu aikin mu masharhanta akan wasanni shine akan matakin da ake a nan za mu tsaya. Yawa akan matakin da ake a nan za mu tsaya, dole mu kuma ba za mu yi sharhin da zai kai mu ga mataki na can gaba ba. Iyakacin mu dan gaba kaɗan ne sai mu bar bayanin haka, sai mu jira mu ga yadda lokaci zai yi da wannan bayani da muka kawo, mu kuma san yadda za mu kare kanmu mun faɗa ba daidai ba. Shikenan in kuma mun faɗa daidai fa lillahi alhamdu, aiki ya kammala yayi daidai, mun ci kuɗin mu akan matakin da ya dace ƙwarai ku da gaske. Yawwa bayani na gaskiya shine ko Tottenham ɗin nan idan ka kalli ta zaka ga ƙungiya ne wacce ta manta da Tottenham ɗin da. Dan Tottenham ɗin da ka san su Ko da sun yi ƙoƙarin ma akwai matakin da za su kwakwafsa a cikin su shikenan a zara ƙwallaye. Amma da na ga yadda 'yan wasan baya na Tottenham suke sa jiki, suna ƙoƙarin cire duk wata ƙwallo tun daga mintin farko da alƙalin wasa ya busa wasu, na ga yadda ɗan wasa Cristian Romero, captain ɗin ƙungiyar Erling Braut Haaland, ya tsaya a jikinsa ɗaya bayan ɗaya suka kama 'yan ƙwallon su, da ke to Tottenham sun shirya gaskiya. Sun shirya tunkaran wannan wasa ko shakka babu. Kuma ka san me abin da zai burge ka da su? Abin da zai burge ka da su shine ko wannan wasan da suka zo sun yi wannan pressing din a turanci tare abokan kara a gida, kowa ya ɗauki ɗaya ne irin na PSG. Ɗaɗɗaya suka ɗauka kawai. Shi yasa mai tsaron raga James Trafford shi kansa ma a mintin da ya tafka wannan kuskure in ka tambaye shi me yake tunani bai sani ba, amma kuma shi ma mahaukaci ne. Maganin gaskiya, saboda ya kamata idan ya kalli Nico Gonzalez ya kamata ya kalli hannunsa na dama. Tunda Gonzalez da mutane a kansa, in ya kalli hannun dama zai ga dan wasa John Stones shi kadai, babu kowa akan John Stones, ya bashi ƙwallon sai kawai bayar a tsakiyar fili wa Gonzalez, suka tumurmushe shi suka karɓa. Shikenan Joao Palhinha ya zira ƙwallo a raga. Kuma ƙwallo na farkon da aka zira masa, kalli yanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ta ɗauki ƙwallon tun daga baya, aka yi ba ni in baka, ba ni in baka, aka yi lelegaci da ƙwallon, aka girgije ta, aka ɗaure ta, aka wanke ta, aka sallami Richarlison. Lissafi ne ba, wallahi lissafi ne. Ni ana zar ƙwallon wanda muke kallon ƙwallon da shi ke satar gida, nace masa babu satar gida a ƙwallon, ana bincikawa yake mu wallahi na fi shi gaskiya. Nace to na riga na gani, na riga na gani. Magana ta domin Allah shine ko Pep wallahi talla in bai sauya lissafinsa da wuri ba akwai matsala. Kaga wannan ɗaukan ƙwallo da suke suna sake jiki suna buga ƙwallon kamar ba sa so su buga, shine inda babbar matsalar City take a halin yanzu. Dole sai sun yi kamar yadda suka a kara da Wolves nan ne ba. Su sake jiki ne su buga ƙwallon, a yi wannan hanzarin a tafi da ita matakin da ya dace a daidai wannan lokaci. James Trafford nace maka wai ma me yake tunani shi kaɗai Allah ya san masa. Yanzu lokaci yayi kawai da Ederson zai dawo ne ba. Ederson zai zo karɓi wurinsa ne kawai. Yawa Ederson zai zo karɓi wurinsa. City sun gagara gane lissafin su kawai. Wai ma tsaya tun a farin farko wai me yasa ma Pep ya waɗannan sauye-sauyen da ya a tawagar nika. Tawagar da suka samu nasara da cuɗin ne ma. Kaga Reijnders ya koma kamar ni in ga maka wallahi tala kamar ni da ban da Artisan aka yi ƙwallo. Rayan Cherki sannan kuma ina ga dai gaskiya shi dan benci ne. A bar shi ya ci gaba da zaman benci kawai ya dinga shigowa cikin wasanni. Jeremy Doku ba shi kadai da shi da menene sunansa Bernardo Silva kadai aka cire a tawagar, duk sun rikice. Kowa ma ya rasa me ake buga. Musamman ɓangaren zira ƙwallon nan sun gagara fahimtar kansu ko na minti guda. A bayan hutun rabin lokaci sai da aka kai minti 76 kafin suka ga harin zira ƙwallo na farko da mai tsaron raga Ture, wanda Rodri ya dasa ƙwallo da ka mai tsaron raga Vicario ya kama ta da hannu. Wallahi na gaba kai babana Man City sun sha wuya. Man City sun sha wuya kuma ba kowa ba ne kwafsa illa Pep tun daga mintin farko a wannan kara. Ka san kamar yadda ya faɗa, tawagar ɗan wasansa tawagar ɗan wasa ne wanda yake da girma 100%. Yayin tawagarsa tana da girma kamar yadda ya faɗa ce, to don haka dole ne sai an rage wannan tawagar kafin rufe kasuwar musanya 'yan wasa. To kuma in har kana so ka samu daidaito a tawagar ka zama da cewa sun fahimci kan suna taka rawa, dole ne ka ba da dama wa tawagar ɗan wasan ka na farko mutum 11 su buga kamar wasa 5 6 haka a jere. Shi da kansa Pep sai da ya faɗa ya ce in dai har haka za a ci gaba da tafiya akwai damuwa, saboda ƴan ƙwallon kowa yana so ya buga wasa, kuma shi kuskuren da yake ƙoƙarin yi a halin yanzu shine na ƙoƙarin ba kowa buntin taka wasa. Shine inda matsalar City take a halin yanzu. Babana wannan Joao Palhinha da suka saya maye ne Tottenham din magana ta domin Allah. Amma dai City kan ta sha wuya a wannan kara. Pep Guardiola mai horos da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City shi da kansa ya bayyana cewa za su fahimci kansu. Amma kuma tambayar a halin yanzu shine yaushe ne za su fahimci kansu su fara taka wannan rawa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Pep Guardiola mai horos da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ya bayyana cewa shi abin da yake ji a jikinsa shine rawar da suka taka ya ma fi sakamakon da suka samu a wannan wasan kyau. Nake tofa, eh tofa, eh tofa, abin da kawai na faɗa kenan. Yake sun fara da kyau amma a ƙarshe suka kwakwafsa aka zira musu ƙwallaye. Dan haka dole ne su inganta abubuwa, dole su farfaɗo su taka rawa a cewar mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Babana mu bar City nan haka, mu bar su haka gaskiya. Mu dangana ƙasar Sifaniya sansanin Barcelona, mu bi Real Madrid, mu kuma karkare ta a birnin Manchester sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta da cikin wasa ta kuma samu nasara ƙwarai da gaske bayan gwagwarmaya da ta yi a mintuna 45 na farko. Mutanen mu za su ce maka comeback suka yi, za a ce maka sun yi remontada. Eh ƙwarai da gaske wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Levante a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kai, Barcelona ta fuskanci ƙalubale mintuna 45 na farkon nan. Kuma magana ta domin Allah shine ko waɗannan mintuna 45 farko sun haskaka matsaloli da dama.
Da ya kamata a ce Hansi Flick ya mai da hankali a kansu, an kuma san yadda za a shawo kan waɗannan matsaloli a cikin sassanin ƙungiyar kafin a yi nisa. Shugaban buga bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba na ya dage yana ta bayani kan maganar ɓangaren tsaron baya na ce ƙwarai da gaske akwai matsala a wannan ɓangaren tsaron baya. Mintuna 45 farko sun nuna ƙarara a fili cewar ɓangaren tsaron bayan nan har yanzu akwai damuwa. Tun da dama Flick lissafinsa shine in an tafi wato hutu aka dawo, wasanni share fage da za a nan zai ƙara horas da 'yan wasansa ya kuma gyara musu dukkan wasu kurakurai da suka shafi maganar ɓangaren tsare baya a cikin sassanin wannan ƙungiya da wannan highlight ɗin a turance. An da dai yanzu mun ga inda matsala take ƙarara a fili, musamman saboda rashin ɗan wasa Inigo Martinez, wanda dama mun kwana biyu na faɗa da kwakwalwarsa 'yan wasan bayan suke bin ƙwallo suke kuma taka irin wannan rawar da mai horaswa Hansi Flick yake buƙata, sakamakon cewa ba kowa ba ne fahimci wannan salon. Shine mutumin da yake lissafawa yake haɗa wannan haɗakar da shi da ɗan wasa Pau Cubarsí ake samun mafita akan wannan lamarin. To yanzu babu shi, haka ta nuna ƙarara a fili sun tunkarin wato ƙungiya wanda kamar yadda shi kansa mai horaswa Hansi Flick ɗin ya bayyana, ya ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Levante ta ƙware wajen tare gida, kuma bayan nan tana da ƴan ƙwallo masu sauri wanda suke ɗaukan ƙwallo da sauri su tafi da ita da mugun gudu a je a kai har yau ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To kaga ko idan suka tunkari ƙungiyoyi irin waɗannan waɗanda suka gane irin wannan lissafin, akwai matsala a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Shi da kansa Flick ɗin ya ce ba za ka iya tafka kurakurai ba idan ka tunkari irin waɗannan ƙungiyoyi, za su baka matsala 100%. A gare karar a fili mintuna 45 farkon nan yadda suka dinga ba Barcelona wahala, sun ba Barcelona wahala 100%, saboda lissafin bai kyau ba gaskiya. Lissafin bai kyau ba ko kaɗan a waɗannan mintuna 45 farkon a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya shine ko idan har Hansi Flick ya samu mafita kan wannan lamarin za a samu sauƙi. Amma kuma Barcelona ta yi rashin ɗan wasa Frenkie de Jong, ta yi kewar ɗan wasa Frenkie de Jong, ɗan wasan Muhammad Marwan na ƙungiyar ta Barcelona. Ta yi kewarsa gaskiya, saboda ka sani budurwarsa ne ko matarsa ta aihu, ya yi ta zirga-zirga, ya ji nan ya da ya ta tashi faɗi, ba a yi atisaye cikakku tare da shi ba, shi yasa aka ajiye shi domin ganin cewar sai ya da kan ganiyarsa a ci gaba da tafiya wajen murza wasan da amma dan wasa ma ƙasar abubuwan sai a hankali, musamman mintuna 45 da farkon nan ba Barcelona ta sha wuya. Kuma ka gane akwai wani matsala da na hango a cikin sansanin wannan ƙungiyar da yake ƙoƙarin kunno kai yanzu haka da muke magana da kai. Kaga wannan Marcus Rashford ɗin da kake gani yana ƙoƙarin zama matsala wa Barcelona. Ni ma kuma ban da abin kuma za ku je ku sai dan manyu da Allah. Ato yanzu an cire dan wasa Rafinha daga gurbin da ya ba da gudumawar ƙwallo sama da 50, an ɗauki Marcus Rashford an saka shi a wannan gurbin. Rashford kuma har yanzu bai fahimci ma me ake buƙata a wannan gurbin ba, bai fahimta ba. Barcelona ƙungiya ce wanda ɗan wasanta da gefe, musamman ɓangaren Rafinha, idan kai la'akari da ƙwallon da zira ka sani ba wai daga tsayawa a bakin layi na wato jifa throwing ɗin nan daga nan ya zira wannan ƙwallon ba, a ƙarya yake, ƙarya yake. To ka gane cewa salon an shirya ta ne ɗan wasan gaba ta gefe su dinga shigowa ana buga ƙwallo da su a cikin akwatin yada na 18, ana haɗa musu damammaki a wannan wurin, ba wai su dinga fita gefe gefe kamar yadda Marcus Rashford yake fita a cikin sassanin wannan ƙungiya ba, musamman wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Levante a gasar cin kofin La Liga. Dole sai ya fahimci haka, dole Flick ya fahimtar da shi haka, idan ba haka ba akwai damuwa. Ga ɗan ƙwallon da ya saba buga wannan gurbin, ya ba da lambobi a wannan gurbin, an cire shi an ce sai dai ya buga sabon gurbi, an kawo ɗan wasa an saka a wannan gurbin, akwai matsala, akwai matsala. Abin da duk ba shi ba ne, in dai ba wai ya nuna akwai matsala ba ne, kar a taɓa shi. Rufa'i ya riga ya fahimci wannan ɓangaren ba. Rufa'i kawai damuwarsa a saka ƙwallo a filin wasa ne ya shiga wannan ɓangaren ya taka rawa. Kuma ya fahimci salon gabaki ɗaya. In ka lura a koda yaushe ɗan wasa ba menene sunansa Alejandro Balde shine yake da wannan ainihin hannun hagu gaba ɗaya idan Rafinha yana cikin fili. To tsarin Hansi Flick kenan da salasa. Rashford kullum suna nan suna ta fafutuka tare da shi a wannan ɓangaren. Haka nan ake nan ana ta gwagwarmaya a wannan ɓangaren. Kaga akwai damuwa. Akwai damuwa 100%. Amma dai a ƙarshe sun samu nasara, magana ya riga da ya ƙare, duk wannan suna iya koma sansanin atisaye su fahimci waɗannan bayanan gabaki ɗaya. Tunda shi da kansa ma Flick ɗin ya bayyana cewa bayan hutun rabin lokaci sun yi amfani da Rafinha ne a ɓangaren wato lamba 11, wannan ɓangare na hannun hagu, kamar yadda mai horoson ya bayyana. A duka bayanin mu ya fito ƙarar a fili kenan a daidai wannan lokaci a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Bayan hutun rabin lokaci, Barcelona ta buƙaci ɗan ƙwallo wanda zai tashi ya bata abu mai mahimmanci a lokaci mai mahimmanci a cikin wannan kara. Ana tsammanin Pedri ɗan wasa Lamine Yamal ne ko kuma Lewandowski zai shigo daga benci ko Ferran Torres ko kuma Marcus Rashford ko Rafinha su ne za su ba da wannan abu na musamman. Pedri ya ce ku jira ni tukuna. Ya ba da rigar sai ya ce a riƙe masa wannan.
Ya samu wata ƙwallo zuka babana Pedri maye ne kan bala'in nan. Idan fa ka iya ka iya ne da shi da kini, idan kuma ka iya ka huta. Pedri maye ne 100% na buga a jarida. Maganar Toni Kroos ne, shine dan ƙwallo mai muhimmanci a cikin sansanin wannan ƙungiya a wannan kara kara tabbatar da haka. Ba maganar ma mai ƙwallo kawai ba, na ga maka shammatar mai tsaron ragan ne kawai ya jibge ta ya ce kama idan ka iya. Ƙwallo a raga. Magana ya riga da ya ƙare, lissafi ya faɗa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ana magana na ganin sun warware waɗannan ƙwallaye. Ana zira ƙwallon da cewa shikenan Barcelona sun ci wasan ma an gama. Wallahi na zira ƙwallon da cewa ba magana ya ƙare da Allah. Sun ci wasan an riga an gama, babu wani zance da ya rage a cikin sansanin wannan ƙungiya face ai zancen yin da za a yi Barcelona ta kammala ɗiban maki cikin kwanciyar hankali. Daga nan dan wasa Ferran Torres ya ƙara tafi da a magana. Kawai dama daga wannan ƙwallon na farkon sai dai kai maganar yaushe za su zira na uku masu lashe wasan. Na ji mamaki ma da ƙwallon uku sai aka yi ƙarshen wannan wasa kafin suka zira ta ne. Wallahi tallahi, saboda Barcelona ka sani in dai maganar zira ƙwallo a raga ne yanzu ƙungiyoyin da za su iya goga kafaɗa da su a duniya ba su da yawa. In dai maganar a zira ƙwallo a raga ba da Allah ka rabu da su. Hansi Flick ya bayyana cewa sun yi biyayya 100% ga hukuncin da alƙalin wasa yanke a wannan kara, bugun da kasi mai tsaron gida da ya ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta wasa wato Levante sakamakon ƙwallo da hannu da ɗan wasa Alejandro Balde ta ɓace. Sun yi biyayya ga wannan hukuncin. Abu mafi muhimmanci a gare su dai shine maki uku, kuma sun kwashe shi a wannan wasa. Yake to kana da jani ai ya taɓa ƙwallon da hannu, kuma hannun ba a wajen da ya kamata a ce hannun ya kasance ba ne, dan so ake ka ajiye hannunka a ƙasa, kuma kaga juyawa yayi a ƙoƙarin juya kamata a ce ya sauke hannunsa, amma sai bar hannun a tsaye. Aka ba kuma na'urar biyar ta bincika aka ce bugun da gazi mai tsaron gida ne, kuma wani muhawara za a tafka dama. Shi ma Flick din ya sani, shi yasa bai yi wani ja in ja ko dogon zance kan wannan lamari ba ko na minti guda. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya bayyana alfaharinsa da rawar da 'yan wasansa suka taka a wannan kara, ya bayyana jin daɗinsa 100% ne yadda ba su haƙura ba, suka inganta kansu bayan hutun raba lokaci suka taka rawa. Yace abubuwa ne ba su zo a yanda suke tsammani ba a wannan wasa, ba su kuma taka wata muhimmiyar rawa ba, amma dai a ƙarshe abu mai muhimmanci shine maki uku kuma sun kwasa a wannan kara kamar yadda mai horaswan ya ƙara jaddadawa. Magana riga da ya ƙare, maki uku asusun Barcelona bayan an yi remontada. Ni kasan da masu suka faro remontadan nan ba karansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a gasar zakaru ba, wannan shine ainihin remontada an ga maka. Ainihin remontada kenan. A ci ku huɗu a wajen gida ku dawo ku da shida ku shiga zagaye na gaba a gasar zakaru. Na hauka ne, gagarumar hauka ma ko ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta yi a shekarun baya. To yanzu dai Hansi Flick ne da yaransa, bari mu ga ko za su iya haka a gasar cin kofin zakaru. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ƙarfe 8:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta murza wasanta na farko a wajen gida a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a wannan kakar. Za ta kai ziyara filin wasa na Real Oviedo a wannan gasa na cin kofin La Liga ƙarfe 8:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Maganar gaskiya shine tun daga mintin farko da Alonso shiga sansanin Real Madrid mun gane cewar tabbas zai buƙaci ababe da dama daga togar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kuma magana ta gaskiya shine zuwa yanzu idan baka gani ba ma a gasar cin kofin Club World Cup karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna ka fahimci cewar tabbas Alonso yana buƙatar ababe da dama daga togar 'yan wasansa. Mataki na farko shine zance na maganar mamaye ƙwallo. Mataki na biyu shine maganar zira ƙwallo a wasanni da kuma samun nasara. So ke su haɗa duka, su riƙe ƙwallo, su mamaye wasa, su kuma taka rawa tare da zura ƙwallo a raga, su kuma samu nasarori a wasanni cikin kwanciyar hankali. Shine buƙatun mai horaswa Xabi Alonso a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Real Madrid. Alonso shi kansa ya sani abubuwa suna buƙatar inganta su a Real Madrid, musamman bayan wannan wasa na farko da suka fafata. Ya sani shi da kansa, duk da yanzu muna iya yin uzuri mu ce tabbas yanzu lokaci ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid take ci gaba da ƙara fahimtar sabon mai horaswanta. Amma wannan wasan farkon sun rasa haɗaka 100% a tsakiyar fili, musamman wajen haɗa damammaki da kuma zura ƙwallo a raga tare da amfani da waɗannan damammakin ta hanyar da ya dace. Akwai wani tambaya da aka yi wa mai horaswa Xabi Alonso a ganawansa da manema labarai. An tambaye shi ne dangane da tazara da ke tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Barcelona kan maganar lafiya da jerin 'yan wasa da kuma yanayin yadda suke taka rawar gani a cikin wasanni. Xabi Alonso da aka yi masa wannan tambaya yake shi yanzu ba wannan duk ba shi ba ne damuwarsa gabaki ɗaya. A cewar wannan mai horaswa ke hankalinsa shi yana kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ne ƙungiyarsa. Hankalinsa yanzu yana kan yadda za a inganta togarsa su ci gaba da taka masa rawa a wasanni a duk kowane mako kuma su ci gaba da aiki tukuru. Shine inda lissafin mai horaswa yake. Ka san me dalilin rashin wasannin share fage na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa da wannan atisaye? Ko ka ko ka so shine in ka ga dama ka je ka faɗa abin da zaka faɗa kaina, amma shine kai tsaye in ƙwarai ku da gaske.
Shi kansa mai horaswa Xabi Alonso ya ce suna nan suna tattaunawa dangane da yadda salo da dabarun wasannin su za su kasance, kuma yadda za su ci gaba da inganta kansu a cikin wasanni da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid za ta fafata. Amma ya bayyana cewa sun zauna sun yi nazari kan maganar hutu da za su dinga samu tsakanin wasannin, sun gane cewa wannan hutu ɗan ƙanƙani ne, ƙaramin hutu ne a cewar wannan mai horaswa ce. Don haka dole su zauna su ƙara wani sabon sharhi dangane da maganar wato yadda za su tafiyar da kansu a wannan ƙanƙanin hutun, tare da zama sun saba da buga wasannin duka a wannan matakin da kuma ba da abin da ake buƙata duk da haka a cikin irin wasannin da ke tafi a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. To Kadiji ya ce hutun ƙanƙani ne. Lokacin da muke bayani ai cewa kuka ina za ku iya. A to shine abin da kuka faɗa kenan, ba wai na faɗa ba. Kuma a magana ta gaskiya shine wallahi ko wasan da suka buga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna nan, ka gani da tare da su gaba ɗaya cewar ba su kammala shiri ba ne har yanzu. Kowa yana magana a jikinsa fa wannan maganar Club World Cup. PSG har yanzu gwagwarmaya suke. Tangal-tangal ake ta tafiya ce, kuma ka san tafiyar hatsari ce. Kaga Chelsea, duk da Chelsea ta farfaɗo ƙarshen makon da ya gabata, su sun samu sun zura ƙwallaye biyar. Ka kalli, ka je ka kalli PSG a gasar cin kofin Liga, kaga wahalar da suke sha. Ga madarin ba makon da ya gabata mai abin ya kasance suna ƙwallon ne kamar a gajiye suke. To in sun girgije a samu sakamako mai kyau a wannan kara tare da ƙwallaye da dama. Tun da gashi ka ji bayanin cewa shi da kansa Alonso yana nazarin amfani da Trent Alexander-Arnold a tsakiyar fili saboda yana buƙatar a inganta damammakin da ake haɗa a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Real Madrid. Amma dai kar mu wani dogon shari, wannan wasa ne za su tunkari wata karamar ƙungiya da ta fito daga gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Spain. Real Oviedo dawowanta gasar cin kofin La Liga kenan. Dan haka kuma irin waɗannan wasanni da ake tsammanin ka je ka taka rawa, saboda su yanzu suka zo ba san dawar garin ba. Ƙwarai ku da gaske ana tsammanin ka je ka taka rawa ka nuna bajinta, ƴan wasan ka su dan samu waje su dan shakata, kamar yadda Arsenal din da suka yi. Kamar yadda Arsenal suka zura ƙwallo biyar, haka Madrid ya kamata su ci ƙwallo biyar, Mbappe ya sha ƙwallo uku. Yawwa, su Mastantuono nan duk a ba su dama su buga su zura ƙwallo, abin da ya kamata kenan. Su nuna cewar wancan makon sun fuskanci ƙungiya wanda ta daɗe a gasar cin kofin La Liga, kuma suka fahimci haɗakar su sosai, kuma suna da gogewa a wannan gasa. Abin da muke tsammani kenan, duk wani abu saɓanin nasara gamsasshiya a wannan wasa, Madrid ba su yi ƙoƙari ba. Su samu nasara gamsasshiyar nasara ba shine abin da ake buƙata ƙwarai da gaske a wannan wasan, su kuma nuna Alonso cewar ƙwarai da gaske suna ci gaba da fahimtar lissafin ana tafiya a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Real Madrid. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid mai horar ita Xabi Alonso ya bayyana cewar a daidai wannan lokaci ƙungiyarsa har yanzu dai shi kam bai samu damar da ya tattauna da ɗan wasa Rodrigo kan maganar makomarsa ko maganar mintunan taka wasa ba a cewar wannan mai horaswa. Amma dai ya bayyana cewar ba wai shi kaɗai ba ne, har da sauran 'yan wasan ƙungiyar duk waɗanda ba sa samun lokacin taka wasa. Na ga ya saka Fiego Fitash ɗin nan a tawagar da suka dangana domin murza wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Oviedo. Ga Antonio Rudiger ma dan Allah bi Allah biya Sinema Allah biya. Yawa Sinema ya da Antonio Rudiger ba ha ba malam ya siyo bandeji a kamfanin bandeji, ina ga ma za a ci gaba da daure shi kaman goro. Dan wasan Isa Muhammad ne, dan ƙwallon dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Generation Foot ba ƙasar Senegal, a dan ƙwallon sa ne ya wallahi ana nan ana ta daure shi. Ya siyo bandeji ya dashi ma. Alonso ya yi magana dangane da Rodrigo, ya ce ƙwarai da gaske har yanzu babu wata tattauna, amma ya bayyana cewa yana ganin Vinicius Junior yana taka rawa a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, amma duk da haka a cikin rahotanni yana buƙatar Vini ya da ainihin kan ganiyarsa a cikin sansanin wannan ƙungiya. In ce to in yaki zai ka sauya lissafi ai. Kuna son Vinicius nan ne ba, ni kuma Vinicius nan ina ganin Rodrigo ma ya mishi. Ban san me sabon wallahi za su yi adawa ne. To shikenan yanzu ka magana ya riga da ya kare, amma la'akari da abin da kuke ƙoƙarin gina ne, an babu ake ƙoƙarin gina tawaga. Rodrigo shine ya fahimci ainihin abin da ake magana gina wani tawaga da kuma mai da hankali wajen ba da gudunmawa wanda aka gina tawagar. Shine kawai lissafin. Allah ya samu dace. Ƙarfe 4:30 sansanin Manchester United, filin wasa na Craven Cottage shine inda za mu dangana. Kamar yadda na faɗa, ƙarfe 4:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad, lokaci ne da Manchester United za ta dangana Craven Cottage domin tunkarar Fulham. A daidai lokacin da suke shirin tunkarar wannan wasa, mai horas da 'yan wasan Manchester United Ruben Amorim ya bayyana cewa tabbas a kodayaushe tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham abu ne mai matuƙar wahala ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Yace Fulham ƙungiya ce wacce ta fahimci abin da take so ta yi, ta kuma san lissafinta. Yace Marco Silva mai horaswa ne mai ilimi a cewar Ruben Amorim, kuma ya ce suna da kwanciyar hankali wajen murza lida a gasar cin kofin Premier sakamakon gogewa da suke da shi a wannan gasa, kuma sun fahimci Ainihin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, a cewar mai horaswa Ruben Amorim. Yace wasan nan wasa ne mai matuƙar ɗumi, wasa ne wanda zai yi zafi, wasa ne wanda zai yi zafi sosai sosai kamar yadda sauran wasanni za su ci gaba da yi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ka san me? Duk waɗannan kalaman ko duk bayanan da Amorim yake yi, duk yanzu bayanan zan iya ce maka maganan banza ne. Me yasa nace maka maganan banza ne? Saboda yanzu ba magana ake ta bayani ba. Makon da ya gabata mu muka zauna muka ta saka su. Sun yi ƙwallo, sun yi ƙwallo, sun yi ƙwallo, sun yi ƙwallo. Yanzu an zo matakin da wannan ƙwallon da suka buga, idan ba su ɗora a kanta a wannan karan ba, ya zama zancen banza makon da ya gabata. Muna buƙatar mu gani a ƙasa ne yanzu. Inganci, ci gaba, zira ƙwallo a raga, mamaye wasa, buga ƙwallo ta hanyar da dace. Dan gaskiya ban taɓa ganin Man U ta buga wannan ƙwallo na sauran buga ƙwallo daga baya, playing out from the back ɗin nan a turanci, kamar yadda suka yi akara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba. Bayan kuskuren da Altay Bayindir yayi, bayan wannan kuskuren babu wani kuskure da ya ƙara tafka zai nagarta da ya nuna wajen sarrafa ƙwallo ta hanyar da ya dace. Ka gani, a kodayaushe 'yan wasan guduwa suke, amma daga zarar sun mallaki ƙwallo, in aka zo buga ƙwallo daga bayan nan, in an mallaki ƙwallo, zaka ga 'yan wasan bayan in suka tafi sai a dinga jira mutum yana shigowa daga tsakiyar fili yana karɓan ƙwallon. Idan ka lura, wani lokaci Bruno ya zo, wani lokaci Casemiro ya zo, wani lokaci Matheus Cunha ya zo, duk tana iya faruwa. Kuma akwai lokutan da mai tsaron ragan shi da kansa sai kaga ya ki ba da ƙwallon ma a gaba gaba, sai ya nemi Matheus Cunha ko Bryan Mbeumo ko Mason Mount a tsakiyar fili ko Bruno Fernandes, duk kuma yana samun su. An yi wannan ba sau ɗaya ba sau biyu a cikin karansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Lissafi ne mai kyau, amma kuma yanzu ba babbar ƙungiya za su tunkara ba. Fulham ƙungiya ne wanda dama a ta ƙware wajen taka manyan ƙungiyoyi burki ne. Man U ta sani lissafi ya sauya yanzu gaba ɗaya. Sai sun sake sabon lale, sun kuma sake sabon dabara na tunkarar wannan ka da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham. Kamar yadda na faɗa, inganci muke buƙatar gani, nagarta muke buƙatar gani, ƙwallon a raga muke buƙatar gani. Shine abin da nasara, shine abin da muke so. Sai ka samu nasara za ka kwashi maki. Magana ta gaskiya, an kashe Ruben Amorim fam miliyan 200 wajen inganta guraben zura ƙwallo a cikin sansanin wannan ƙungiya. Bryan Mbeumo, Matheus Cunha, Benjamin Sesko. Sesko ya samu cikakken mako na atisaye. Kana iya tsammanin da zai fara tun daga mintin farko a wannan kara ƙwarai da gaske. Akwai jin aiki a gaban Ruben Amorim, tunda a wasanni 25 da ya horas a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ya sha kashi a wasanni 15 daga cikin waɗannan 25 ɗin. Da ce kai, wani fa mummunan tarihi ne ba. Billahi lazi mu gagarin mummunan tarihi ne. Kuma idan kai la'akari da cewa a Sporting Lisbon wasanni 167 da ya horar sai nasara 14 kawai ke da shi. Billahi lazi na gama, rashin nasara 14 yake da shi a wasanni 167 a Sporting. Nan ya zo tun bayan wasa 25 an duke shi sau 15. A ga bambancin gasannin ai. A ga bambancin gasannin. Man U dai a tarihi sau biyu ta taɓa rashin nasara a wasannin ta guda biyu na farko a sabuwar kakan wasa. 1992 zuwa 1993 wannan kakan wasan, da kuma kakar 2022 zuwa 2023 ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Erik ten Hag. Mu ajiye wannan a gefe, Man U bayanai sun tabbatar da cewa a wasannin ta guda biyar da suka gabata a wajen gida a gasar ajin Premier, rashin nasara huɗu, kunnen doki ɗaya, wasa biyar kenan a jere bata samu nasara ba a wajen gida. Amma kuma wasanninta guda uku da suka gabata, ko in ce wasanninta guda takwas da suka gabata a filin wasa na wato Craven Cottage, Man U ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham a wannan wasanni takwas ɗin gabaki a jere, kamar da alƙalman ƙididdiga suka tabbatar. Lamba ne mai kyau. Man U in ta samu nasara a wannan karan, zai zama da cewa ta kafa sabon tarihi, tunda ba taɓa samun nasarar doke wata ƙungiya wasanni tara a jere a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wajen gida ba, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Fulham ɗin kuma gashi wasannin ta uku a jere da suka gabata a gida, ita ma duke ta aka yi a gasar ajin Premier. Man U tana da dama mai kyau na ganin sun jika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham aiki. Wani dai gaskiya a wannan wasan ba wani zance na uzuri. Wallahi ko kun yi ƙoƙari in an duke ku, zan ce ba abin da kuka yi. Saboda ƙoƙarin ya zama na banza, ina ga maka. Maki uku yanzu shine mafi, saboda waɗannan ai ƙannan ku, yaran ku ne ko da Fulham. Arsenal mun je ya manya ne su, sun yi ƙoƙari, suna fafutukar neman lashe gasar, shikenan a bar shaka. To Fulham fa, su da ake tunanin za su kare a ƙasar ku. Mai horaswa Ruben Amorim ya kwashi tawaga, ya haɗa da ɗan wasa Joshua Zirkzee da ma ɗan wasa mai tsare ragar ƙungiyar Andre Onana a daidai wannan lokaci. Allah ya biya Onana, Onana ya dawo fa, amma zai wuya buga wannan wasan gaskiya. Kamar yadda Amorim ya faɗa, ya ce makon da ya gabata ma ai ya shirya buga wasan. Kawai bai ga damar saka shi ba ne saboda yana ganin Altay Bayindir shine cancanci a bashi dama ya ci gaba da murza wasa a wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United.
Shi dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray ta yi tayin mintin ƙarshe domin ta kwato Senne Lammens, mai tsare ragar Royal Antwerp, daga hannun Manchester United, amma dai mai tsare ragar ya ce fa in ba Man U ba sai rijiya. Ana nan ana ci gaba da tattaunawa. Tayin euro miliyan 20 yana hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray da take buƙatar euro miliyan 25 domin cefanar da wannan mai tsaron raga. Ana tattaunawa, ana sa ran za a samu mafita nan ba da jima ba. Tunda a ranar Asabar ɗin ta gabata ma akwai tattauna da ta gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu, kuma ana ganin duk dai a yunkuri na ganin an samu mafita ne kan wannan lamari. Rahotanni sun bayyana cewa akwai wani tayi da ya shigo wa kaftin ɗin Manchester United Bruno Fernandes daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Ittihad. Tayin ya zo ne daga fam miliyan 90 zuwa fam miliyan 100. Man U ta ce ba ruwanta, Bruno shi zai yanke hukunci kan makomarsa, ba za ta tsaya kan hanyarsa ban har yanke hukuncin tafiya. Ni dai ko da me za a bayar ba zan sayar da Bruno ba. Ba zan sayar da shi ba. Yawa, amma kuma in ka kalli abin yanzu ma ko sun sayar da shi sun karɓi kuɗin, lokaci ya riga da ya ƙure, ba za su iya samu su sayi abin da suke buƙata kafin kulle wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ba. Suna iya sayan mai ɗan raga, amma 'yan wasan tsakiya kuma idan Bruno ya tafi suna buƙatar guda biyu ne. A daidai wannan lokaci na ga ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.